Wurin goya akwai labari ne?
Akwai labari mai ƙarfi.
To yaya?
Wato abin da aka saba ne.
To, ka san fa wannan wancan fashin da kuka yi DPO ya so ya gane abin da ke.
Na wancan karan.
Eh. Saboda haka guda nawa kuke so?
Ba da ma ba muke so kamar guda uku.
Guda uku?
Eh.
To ka san ƙa'ida ta sai na ji alert a banki.
Za ka ji alert wannan oga, ka a samu damuwa. In Allah ya.
To awa nawa?
Kamar irin awa 5 ko ya yi.
A'a, awa 3 zan ba.
Awa 3 ba damuwa. Duk ba damuwa.
Kuma ka tabbatar an dawo da kayan nan akan lokaci.
A Allah da ai oga abin an riga an saba.
To kuma Muringo zan gaya maka rage zuwa police station.
To ba damuwa. Da damuwa ne.
Ana yawan ganin ka, ka rage dai zuwa mu rinka haɗuwa inda muka saba.
To shikenan ba damuwa. Ba damuwa.
Eh.
Ba damuwa.
Shikenan ba gobe zai ba.
Oke to shikenan oga. Na baka lafiya.
Yawa, in ji alert ba.
A'a ba ka samu damuwa ai.
Wannan shine Yazid. He is their CEO. Shine mai gidansu duka, the pioneer, engineer, mastermind of all the crimes that they have done. Shi tsohon police ne da aka kora tun da jimawa saboda yakan ɗau bindigogin 'yan sanda ya raba 'yan fashi su tar hanya da shi. Yana dealing da cocaine da drugs, even in his uniform.
Da su Muringo muka yi za a ba su kayan nan. Awa 3 muka yi da su. Awa 3. Kar a samu kuskure ba.
To ranka ya daɗe. Ko sati bakwai bai da ba da kayan nan ba.
To in ba na yana ɗan fashin nan baya ya za mu kai labari. Eh? Nawa ne sarar ake biyan? Eh? Ka ba su Muringo kayan nan. Awa 3 na ba su kar a samu kuskure. Kar a samu kuskure ba gwamnati. Ka je ka dawo.
A ban samu.
Ka je ka dawo.
Haka wancan satin ba
Ka je ka dawo. Ka je ka dawo. Gobe Gari fa ya ci wuta, gari ba kyau, abubuwa da sun tsaya.
Na labai.
Kaga sun gurin gobe kwana biyu baya zuwa, anya ba a kashe su ba. Ka san harkar namu yake. Ga gari ya je ya yi zafi. Sanin babu. Me mafita baka da wata hanya ne?
Eh to yalla kawai ai ni nake da mafita. Ai in dai akan aikin mu ne ba abin da ba za mu iya ba don mu samu.
Allah To me mafita?
wallahi. Barka shi.
Kwalba uwar rubutun sharfi.
Babba babba.
Kwalba uwar rubutun sharfi.
Babba babba.
Ai wannan shawara ni da ka gaya mutum tuna ai ita zan.
Kwarai da gaske.
To yanzu kawai ma kan
DPO ya daɗe da fita. Da tashi.
Kawai mu je abin da za a yi.
Shikenan. Na gode. Oga, da girma ka kana tsoron DPO.
Ka tsakanin ɗan adam bari mu duba tsakanin ɗan adam mu gani. Dai mu lura tsakanin ɗan adam mu gani. Bari in leƙa tsakanin ɗan adam in gano. An kalli tsakanin ɗan adam in gani. An dubi tsakanin ɗan adam in gano. Amuleka tsakanin ɗan adam da kuɗi. Yanzu ba wata harka sai kana da kuɗi. Saboda ba ka sawa sai kana da kuɗi. Kuma ba ka hanawa sai kana da kuɗi. Zamani ya zo sai kana da kuɗi. Ba ka komi sai kana da kuɗi. Ba ya maka komi sai kana da kuɗi. Kuma kakan gaza komi in kana da kuɗi. Kana iya komai idan saboda kuɗi. Kuma kakan gaza komai idan saboda kuɗi. Akan shiga kunya ma saboda kuɗi.
Akan fita kunya ma saboda kuɗi. Ba ka sawa sai kana da kuɗi. Kuma ba ka hanawa sai kana da kuɗi. Allah ya Allah ya ba mu kuɗi. Allah don Allah ka ba mu kuɗi. Tsakanin ɗan adam ɗan adam. Yanzu duk wata harka sai kana da kuɗi. Akan gaba ka da girma sai kana da kuɗi.
Ciki yanzu mun kama ku ne a gidan karuwai.
Inna lillahi
Wai mana shiru ku ji abin da zan faɗa.
wa inna raji'un.
Kowa yake so ya fanshi kanshi zai ba da ₦1,000. Idan kuma baka da ₦1,000 za ka kwana a sel.
1000?
1000? Duk mai 1000 ya sako.
Akwai
Kai sakwana. Sakwana.
Mutuwa zai.
Duk mai 1000 aka ce su
Fara saukowa, fara saukowa. Makaranta.
Daga makaranta za ka yi karatu a can ai.
Wa? Ba makaranta.
Ba ɗinka.
Kana ɗan makaranta. Get down, get up.
Kai
Allah bai ya baya.
Daga makaranta
Kai maka. Ba ruwan kansa. Ko ka kwana a sel yanzu.
In ka ce za ka gudu zan harbe ka.
Akwai mutuwa na ce.
Ta, sai wa?
Daga ina?
Hostel zan koma. Ina 1000? Bring 1000.
Ga ta nan ga yalla bai ta nan ga na ce fa ne.
Kai
La ilaha inna lillahi wa inna raji'un.
Kayan sojoji.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna raji'un.
Kayan sojoji.
Wallahi daga hostel nake zan koma hostel. Daga hostel nake. Daga hostel nake.
Ke, kina yarinya karama, ta kuri.
Waya.
Get down.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yalla bai.
Ranka daɗe. Ranka daɗe. Na fito da Kai tafiya na fito ranka daɗe.
Ka gudu ko?
Daga tafiya na fito. Ba garin nan nike ba. Ba ga dan Allah dan Annabi ku taimake ni oga. Ku taimake ni.
Kai, kai.
Cikin wani yalla bai. Iyali ne ba zai ne suke.
Guntun banza guntun.
Yalla bai, yalla bai, na daga gareji nake 25 ne a gona ban ci komai ba. 25 ne a gona. Ban naira 10.
Subhanallah, walhamdulillah, subhanallah, subhanallah. Masha Allah, ya za a yi ni zan je anguwar rogo a ga in zo in sami kaina a nan. Na'am.
Malam, idan kana da ₦1,000 ka kwaci kanka kuma da mun kama ka a gidan karuwai.
Yalla bai, subhanallah, gidan karuwai. Ka duba ni fa ɗalibi ne, na dawo daga makaranta yanzu ƴan uwana ƴan makaranta suka sami ni da wannan abun, mummunan kunya zan ji. A taimaka min da wannan ga Qur'ani dan in cece kaina saboda abin kunya kai ya bi duniya.
Allah shiga fita malamin yana da Qur'ani mai girma. Amma ka yi laifi saboda mun kama ka a gidan
Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi.
Ustaz, yau ba Laraba ba?
Na'am.
Ba mu kuɗin Laraban da ka karɓa na yara.
Ka kawo kuɗin Laraba ko ka je
Bani baya.
To shiga mota.
Allah bai taimaka mana.
Kai duk wanda ya magana zan Zai biya kenan.
Zo. Wannan. Ka yi shiru.
Duk wanda ya sake guduwa zan harbe shi.
Kawo 1000.
Wato zan je anguwar roba wajen kakanmu ba ta da lafiya.
To.
Kuma kuɗi babu a gona, bai kamata a ce an min haka bai ranka shi.
Kuma shi na kama ka a gidan karuwai?
Subhanallahi.
Eh?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da girma na da mutunci na.
Yanzu za to kawo 1000 ko ka kwana a sel.
To Ina zuwa, ina zuwa.
Kawo 1000 ko kwana a sel. To.
Ina zuwa.
To. Kai, kai. Mu shiga. London.
Subhanallah, yalla bai.
Kai koro.
Sa'un.
Yau ƙarfe 2:30. Ga bindiga nan. Da ka ci ƙarfe 3 na dare ya yi, ka fita duk 'yan sandan da suke kankanta ka buɗe musu wuta. Kawai ka gudu abinka.
Ba ka da matsala yallaɓai.
Kar ka manta, ka san kaso na ko?
Ƙwarai ma kuwa.
Kar ka saba alƙawari.
Ba ka da matsala.
Ƙarfe 3:10 kiliya.
An gama.
You have a very big operation to handle. When I say a very big operation, I mean a very serious one. And you need to tight your belt very well. So therefore, ga wannan file hotunan su a cikin this information.
Aminu.
Na, Abba.
Tun da komai ya daidaita kuma na ga yadda ka karɓi a wajen aikinka yanzu. So ya kamata kuma ka samu wadda kuke son juna ka yi aure.
Haka ne Abba. Amma ni tunanina a yanzu kamar yadda zan je in ɓata lokaci wajen soyayya, gara in ci gaba da ɓata lokaci akan wannan aikin nawa wajen taimakawa mutane da karɓo hakkinsu da kare 'yancinsu. Saboda har yanzu wannan harkar tamu tana buƙatar nutsuwa a cikinta. Amma ina nan kuma ina addu'a Allah ya kawo ta gari.
Haka ne.
Ba zan ce ba zan yi ba.
Wa alaikum salam.
Yaya.
Eh?
Na wuni Abba.
Na wuni.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Yaya, na wuni. Na gajiya. Ai Abba ba wani wayo da zai maka yana wani kakkaucewa, kawai ya fito da matar da zai aura. Don na ga yana ta wani wayan cewa.
Ke wai ke ce ba za ki wani faɗa ke kai zan sake a gaban sake fito da.
To dama ba zan yi maka faɗa ba?
Bari in gani kawai ofis. Ana sa ni lafiya.
Ba dole ne ta gaya maka ai.
Office, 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 office.
No, aikin nan namu haka ne fa. Cikin dare sai ka ji kira wani abu ya faru.
Wato Aminu.
Na'am.
Wato ina so a ce yau na yi aure. Amma abin da nake tunani shine ba na son in aure wadda za ta zo ta lalata mana yadda muke tare da ku muna zaune lafiya. Ta zo ta kawo min fitina cikin gidana, wallahi ba na so. Shi yasa a kullum nake ta kokonto akan abu.
Haka ne Abba, amma mu duk wanda ka kawo kawai duk ɗaya ne, kowace ka kawo za mu bi ta a matsayin uwa. Ba za mu zaƙe mata ba, Abba.
Haka ne. To amma fa ba kowace mata ce kuma take iya riƙe 'ya'yan wasu ba. Komai girman su kuma komai ƙanƙantar su.
Mu ɗin ne kawai za mu kiyaye tunda mu mun sanya muke, sai ba za mu dinga zaƙe mata a cikin al'amuranta ba.
Ubangiji ya mana zaɓi na gari. Mana
Amin, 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 Abba.
Kai kama abin iskan nan.
Nawa ne mai gida?
Ano, make you dey give akwai ina da I get money. Ka da kira. Ke nawa na kuɗi na? Naira na gaci. Ranki daɗe.
Ah, Corporal Alex.
Ki ce ne wannan mutum ya buga mana iska wannan. Kin ce shi?
Na san shi ne.
Hey.
Wannan mutum police before, wannan dan can da ne before.
Police ne wannan da muka yi.
Na police retire.
To me yasa yanzu yana yin faci?
Ngwe ki dede ba mu can.
Akwai dai dalili. Kofur Alex.
Oga.
Ai ka koma mu je mu tambayi wannan me dalilin da yasa ya koma yana faci.
Okay, cikin Ah, ki dede.
police ya bari yana faci.
Tabbai ta ƙara sacewa ne.
A'a, ba wannan ba ne.
Oga nan na ce ko.
Allah, wai da gaske police ne.
Shakka babu. Da ni ɗan sanda ne, amma a baya. Da ƙuruciyata na yi resign na bar aikin ɗan sanda.
Amma zan yi farin ciki idan ka sanar da ni dalilin da ya sa ka bar aikin ɗan sanda ka koma aikin faci.
Ni suna na Inspector Shola Tunde, amma a yanzu ana kira na Shola Fakanaiza ne kawai. Hakika aikin ɗan sanda sana'a ne mai kyau, wanda ya kamata a ce duk wani mai kishin ƙasar nan yana yin ta.
Zan so ne in san dalilin da ya sa ka bar shi aikin ɗan sanda ka koma sana'ar faci.
I was disgraced, sir. My uniform was disgraced as well. Abin da ya faru shine
Alhamdulillah. Ko raka su Zainab da su Awal duk sun tafi.
Su sun riga sun tafi saboda lokaci ka san.
Gaskiya kuma ya dace a ce yanzu kuma mu tashi mu tafi. Amma ya kamata a ce akwai ɗan jawabin da za mu ma.
Alhamdulillah.
Duk da yin cewa kai ma ka san dukkan abubuwan da suke gudana a tattare da aure. Amma ba laifi ba ne da mu tunatar da kai. Malam Nura, na dawo gare ka. Yanzu da kai da amaryarka kun taka wani tsauni wanda dacen ba ku taka irinsa. Yanzu da sallar ka da tamun mu gauraye da bambanci. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aure sunnarsa ce, sunnarsa ake rayawa. Kuma manzon Allah ya yi hani ga mutum ya ce baya son aure. Duk wanda ya ce baya son aure, manzon Allah ya ce ba na son sa, ba na son sa, ba na tare da shi. Saboda aure sunnarsa ce. Kaga idan baka son aure, manzon Allah ya ce ba shi ba kai, ba kai babu rahamar Ubangiji ranar tashin alkiyama. To Malam Nura, ga amarya nan an kawo ma amana, sai ka riƙe ta amana. Amana ce aka baka, amana kayan Allah ne. In ka ci amana, amana za ta ci ka. Ke ma amarya na dawo gare ki, Malam Nura angon ki ne. Dukkan abin da ya sa kiki ki yi bari na bari, dukkan abin da kika ga zai lalata masa zuciya, kada ki yi ƙoƙarin aikata wannan abu. Don Allah don Annabi, Malam Nura, ga amana nan an baka, ka riƙe amanar matarka, ku zauna, Allah ya ba da zuri'a ɗaya ba. To mu za mu ci, Allah ya ba da zaman lafiya.
Nura, ga
Ga kayan masarufi aka samu a kawo
Mutanen nan
Anas ya ra'ayi. Wallahi sallahi. To Malam Nura, Allah wallahi ba sai ka raka ka zauna ma kada mu shiga lokacin.
Ka san mu biyu ne muku rakiya ko da ma sai na ka ba aka kuka ce kar da su sadi.
A'a, wallahi za mu Amarya, Allah ya sa wallahi rashi wallahi sai A amarya shiga lokacin amarya Kada mu shiga lokacin amarya.
shi ya tafi. Allah ya saka da sai na
Mun gode. Allah ya saka da
Alhamdulillah. So, alhamdulillah. Ya kamata ki buɗe idan ki ai. A'a. To wani kunya ne. Har riga an ɗaura aure. Tun da biki rufe ido ba sai yau da aka kawo ki, duk da dai al'ada ne. Wannan dai lamari ni zan buɗe shi dama. Alhamdulillah. To, zan so ki juyo ki saurari wasu 'yan bayanai wanda addinin na musulunci wanda ya tsara.
Alhamdulillah, a baya dai mun haɗu muna da burin Allah ya kawo mu wannan lokaci. Su gashi cikin ƙudurin Allah ya rubuta ke matata ce. Wa ya rubutu na Allah, gashi Allah ya tabbatar a yau gani gaki a matsayin mata. Dole mu ne da ke za mu kasance masu godiya a gurin Allah. Sakamakon kuwa duk ɗan adam biki biyu ake mai a duniya. A yi bikin aurenka, a yi bikin haihuwarka. So dukanmu mun ga ɗaya, gashi yau Allah ya nuna mana na biyu. To akwai sharuɗoɗi wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta wa ma'aurata a irin wannan lokaci, ma'ana daren farko. Akwai sallah wadda ya kamata mu tashi mu raka'a biyu, mu gode wa Allah, mu yi addu'a domin neman zuri'a ta gari. Na ga tun da mun idar da sallah sai mu yi niyya mu yi salati wa Annabi Muhammad sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu ya sayyidi ya rasulullah tawassaltu bi ismika wa jahika inda Allahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To ina ga fa nan ya kamata to ina ga sai mu yi amfani da wannan ɗin a mu haɗa niyya a madadin babu nono tun da gaba ɗaya ina ga madara ne. Bismillahir rahmanir rahim. Kaman buga ƙofar nan ake. Kabiru, alaikumus salam. Kaman fa ina ga Kabiru ne. Saboda in ba su ba, ba wanda za su dawo, wataƙila ba su samu mota ba. Kabiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
‘Yan mata, na daɗe ina jiran wannan damar ta zo min, amma ban samu ba, sai yanzu ta zo min. Ina so na faɗa miki sirrin da ke cikin zuciyata.
Malam, kar ka ɓata min lokaci. Ka ganni ɗin nan? Saura mako ɗaya a ɗaura min aure.
Ni ne mijin.
Na ma wannan abun ne daidai da abin da ka aikata, kuma ba na so har duniya ta naɗe ka manta da wannan marin da.
Ba na iya tsayuwa ne a kowane irin lokaci, sai na ji ni a cikin jin kafin komai ya ɗauka. Ango sanninka, har kana ce mun ni ɗan tsohuwar karuwa ne ko?
Yi ma momi sai da ta wulakantar da fuskar nan tawa da sakamakon mari. Don haka na ga ya dace ni ɗin nan ni kaɗai ya kamata na aure ta. Shi ne kaɗai abin da zai kwantar mun da wannan hankalin nawa.
A shi ka ce ne ya haƙuri. Lokaci ya ƙure. Ina so ka gane cewa ɗan haram bai taɓa auren ƴar halal ba. Kuma ina so ka tuna cewa duk garin nan ba wanda bai san kai ɗan karo ba ne. Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa ba.
Kar ka damu, babu komai. Na gode. Ba ka ci min mutunci ba, za ka iya tafiya. Ba na bukatan komai komai. Ni ya ci min mutunci ai. Ba zai aure ta ba, ba damuwa.
Ni ba haka na ce ma ba, na ce ma ɗan tsohuwar Kamila ne, ka yi haƙuri.
Dukkanin kowa ya san ni ɗan tsohuwar Kamila. To yau ɗin nan.
Daren farko na kenan, ka yi haƙuri don Allah.
Zan maka abin da har abadan za ka tabbatar da ni ɗan tsohuwar karuwa ne.
Ku yi haƙuri, daren farko na kenan, don Allah, don Allah ka yi haƙuri. Dare na na farko kenan, ka yi haƙuri. Ku yi haƙuri.
Ku ɗaukar min shi.
Ka yi haƙuri. Dan Allah, dan Allah karkar.
Ba nawa aiki.
Shola, banda abinka ai resign bai kamace ka ba. Kai da ka bi mai laifi ka kama shi kuma wannan ai abin farin ciki ne. Ko Kofur Alex?
Haka ne ranki daɗe. Na ai ba kuma din. This is nothing.
That's where the problem started. Bayan na kama wannan mai laifin na tafi da shi. A hanyata ta zuwa station.
Yi gaggawar sake yaron Yazid ɗin nan.
A sake shi kuma sa.
This an order.
Okay.
All right.
Shit! Harba mana. Dama na gaya maka ai. Duniyar ma tamu ce. Ko minti 5 dama na gaya maka ba zan yi a hannunka. Kakin me? Kana fariya da kakin? Kana fariya da ita? Me wannan? Me wannan?
I don't know what you heard about me, but a bitch can't get a dollar out of me. No Cadillac, no perms, you can't see that I'm a motherfucking P.I.M.P. I don't know what you heard about me, but a bitch can't get a dollar out of me. No Cadillac, no perms, you can't see that I'm a motherfucking P.I.M.P. Now shorty, she in the club, she dancing for dollars. She got a
Ina ji ina gani aka zalunci Nura.
Lafiya na kanku? Me yake faruwa?
Allah ya huci ran mai gida. Rana ta faɗi ma uban tafiya. An samu wani bayahudan ɗan sanda ya kama Flash.
Ba ku da bullet a bindigan ku ne?
Wani sabon ɗan sanda muka yi. Ya kama Flash a kasuwa kuma ya kashe mana yara biyu a cikin kasuwa.
Sabon ɗan sanda?
Eh mai gida.
Ya za ka rinka dariya an kama babban yaron da muke ji da shi yana mana aiki? Wani irin abu ne wannan haka?
Mai gida, kamar ba mu san aikin ba. Wato shi ɗan sanda da ɗan gari kan ci gari. A bar shi zai tashi zai dawo ƙasa.
Me kake nufi?
Wato kamar gishirin andir ne. Kana zuba mai ruwa zai fi. Daga ba sai ka ga ya sace.
Gishirin andir. Ɗan sanda. Ɗan sanda. Ɗan sanda! Ɗan sanda!
Assalamu alaikum.